Kafin ta aure wani ɗa namiji bai taɓa taɓa mata hannu ba.
Zuciyarsa ce kawai take masa ɗan zarge-zarge, amma ba wai ya zarge ta ba ne.
To ki je ki gaya wa Nasir ki ce in ji ni na ce shi da Jamila har abada.
Ban fahimce ki ba.
Aikin dai ji abin da na ce ko? Duk duniya da ke gani babu abin da na tsana a rayuwa ta illa irin kazafi na zina. Kuma wallahi ba zan saurara duk wanda yake nema ya ɓata miki suna a rayuwarki ba.
Ranar Aure Na, shiryawar sabon shirin Abdul Ahmad Mai Kwashi, shirin Nura M.
Alƙalami ya riga ya bushe. Na san sun gaya maka cewar gobe za a ɗaura aure na. Sai an jima.
A kin Jamila, saurare ni. Dan Allah karki min haka. Idan kika juya min baya a wannan lokacin, to abin da kike min gaba ɗaya ya zama ya tashi a banza kenan.
Me kake nufi?
Zan iya faɗawa rashin lafiyar da tafi wacce na taso daga ciki.
Kai haƙuri.
Jamila.
Ranar Aure Na ya samu aikin ƙwarewa ne daga aikin umarnin Ali Gumzak Sak.
Kai kai wannan irin mutum ne, duk inda naje sai ka biyo ni.
Saboda ni wayanki ne.
Kai ko zuciya ma baka da shi.
Aikin cinye.
Ka shushe ni, ka mai da ni mareniya, kai sho da wannan rayuwa.
Wannan ba ƙaramin magana ba shi, babban magana shi.
Ya zan yi da raina, baffa ya mutu ya banni, ke ma ga su baki da lafiya ina, na shiga uku na.
Idan akwai abin da ya fi shiga uku kin shiga.
Ga wanda ya kashe Ardo Salihi.
Ba ni ba ne.
Ƙarya yake.
Ba san me faru.
Kai, idan baka bar wurin nan a radu wallah za mu ɗauki mataki a kanka.
Kun yarda kun amince ni ne shugaban ku?
Sana'ar kiwo usli ta samo mai albarka. Sana'ar noma ita ma tushe ta samo mai albarka. Dukkaninsu yardaddu ne cikin aikin yi. Sai dai kuma a wasu wuraren akan samu rashin zaman lafiya da juna tsakaninsu, har ma ta kai ga kashe-kashen junansu.
Sun kashe mana yara, sun kashe mana dabbobi, suna so su ƙara zuri'ar mu daga doron ƙasa. O mu jaɓa. On yardi mi tasi on.
Fitaccen kamfanin shirye-shiryen wasannin kwaikwayo na Hausa, Halifa Investment Nigeria Limited, sanannen kamfanin kan kwarewa, su ne suka tsaro wannan ƙasaitaccen shiri. Ku kalli haƙƙin kallon ku taken shi.
A rasa rai ɗaya rak, gwara duk amfanin gonan shanun su cinye shi, ko kuma dukkan shanun ma gaba ɗaya su mutu.
Kaga dai kai ai an kashe ƙaninka ko? Ita ma kuma mahaifinta ai an kashe shi.
Wa ya kashe mahaifinta? Mu ne?
Su ne.
Daga yau shanun makiyaya suka ƙara shiga gona da to sai na halaka su daga su har shanun nan.
Daidaituwar al'umma cikin rayuwa tushen haɓakar arziki da riba. Cikin rayuwar jama'ar wannan gari akwai sarƙafaffiyar husuma da junansu. Guguwar husuma ta hana kowa gani, sun shigar guntsumi marar sassauci. Wata riga hattara, ku kiyayi tabbatar da gaba tsakaninku. Manoma su kiyaye haƙƙinsu, makiyaya ku kiyaye dabbobinku.
Na san yanzu suna nan suna shirin ɗaukar fansa kamar yadda kuka ɗauka. Kun ga kenan Allah kaɗai ya san ƙarshen wannan fitinar. Ta yaya za mu bar dabba ta tarwatsa hankalinmu?
Ya kamata mu ƙoƙarin ganin cewa mun kawo zaman lafiya tsakaninmu da wa'annan makiyaya.
Jama'ar birni da ƙauyuka, ga sabon shiri da ya shafi rayuwar kowa ana tallansa. Shi ne wannan da kuke kallon tallansa, ku sake jin takensa, Wata Riga.
Na ce na waye?
Shiryawa Naziru Ɗan Hajiya, ɗaukar nauyin shirin Abubakar Halifa, ba da umarni na shirin kuma Ali Gumzak.
Wani irin jaraba ne wannan eh? Ka bi ni gida, ka bi ni jeji, ka bi ni hanya, eh? Ka bi ni waje. Don Allah, don Annabi ka daina bina.
Kin ga, ni fa ba zan iya ƙyale ki ba sai kin saurari bukatata.
Wata Riga, sabon shiri.
Kun zo ku sake maida ni gidan waƙafin ne?
A'a, an sallame ki sakamakon rawar da kika yi.
Ga ma takardar sallamanki. Idan kika gama za ki iya komawa gida. An sallame ki.
Yanzu kuna nufin ni sakakkiya ce kenan?
Tabbas, ba ki ba gidan waƙafi yanzu.
Alhamdulillah, Allah na gode maka. Kuma Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
An bar ki lafiya.
Hajiya Maryam, ya jikin naki?
Alhamdulillah.
Yaron ma bacci yake.
Eh wallahi tun ɗazu bacci yake.
To likita ya sallame ku. Sai ku tashi ku tattara ku tafi gida. Amma suna jiran ki ki ba su kayan su.
To, bari in tashi in cire musu uniform ɗin.
To wallahi ba za ta sabu ba. Ya za a yi a ce kin tafi gidan yari, an san ba ki da miji, sai a ganki da ciki har da ɗan jariri. Kuma an san ba ki da miji. Wannan ba ƙaramin tozarci ba ne a gare ni.
To yanzu Zainab, meye abin yi kenan?
Tunda Allah ya sa akwai mai shi, to yau ba zai kwana ko ina ba sai gidan ubansa.
Yanzu kina nufin mu kai shi can Bauchin?
Ƙwarai kuwa, kintsawa za a yi kawai mu tafi da shi.
Hajiya, ba ku faɗa min za ku je ba.
Au mun sha'afa. Ba mu gaya maka ba ko? Jamun za ka kai.
To, gaskiya kuɗin ku 500 ne.
Allah ya sauke mu lafiya.
To, shikenan.
Yanzu Zainab kina ga yaya zami? Ni da ke waye zai shiga cikin gida?
Kunce ɗan ki gani. Kai zo. Ka san matar gidan nan?
Eh, Anti Khadija ba.
Yawwa, matar Tiji. To ka ce mata ya za wannan ɗan. Ɗan mijinta ne. In ya zo ta bashi. Ga wannan kuma ka sha alawa ko? Na gode. Mu je.
Wa alaikum salam.
Mene? Ko ka sake ni a yanzu nan, ko kuma ka biyo da takarda ta gidanmu.
Khadija, ni wannan jinjiri ban san shi ba, ban kuma san labarinsa ba. Ban san ya aka yi ya zo gidan nan ba, ko ban san shi ba.
Wallahi, tallahi, ƙarya kake yi ka ruɗe ni da daɗaɗin kalamanka. Idan har ka ga na kwana a cikin gidan nan, ka fita min da wannan ɗan shaidan daga cikin gidana ne.
Khadija, ni kika mara? To ina son ki san cewa wannan mari da kika min bashi zan rama a lokacin da matsalar mu ta zo ƙarshe akan wannan jaririn.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hakika kun cika cikakkun marasa hankali tunda har kuka aikata gaban kanku. Ke kuma Maryam da hankalinki, kanwar bayanki ta rinka juya ki?
Yanzu dai baba ki yi haƙuri, mun riga da mun cika aikinmu.
Da Allah ne rufe min baki. Yanda ku ɗauki jinjirin nan kuka kai shi, uwarwa kuke son ta shayar da shi?
Gaskiya ne baba. Wallahi mun yi kuskure. To yanzu baba yaya za mu yi?
Kukan munafunci ya zami, wani irin ya zami, zuwa rami mu karɓo shi.
Ina?
Daga ina? Daga inda kuka kai shi.
Baba, yanzu can Bauchin za mu koma?
Ha, to ni ba dan dare yayi ma yaushe zan tsaya?
Gidanka a matsayin matar aure.
To shikenan. Ba ni shi.
Ina? In baka shi? A'a, ai da ni za a je saboda in tabbatar da ka cika umarnina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin mafarki ne haka?
Khadija, dan girman Allah ki haƙuri ki daina wannan kuka. Idan ba ki shiru kin yi haƙuri ba, ta yaya za a warware wannan ɗinkin kwalba?
Gaskiyanki ne Hajiya. Kabiru, na gode maka a matsayinka na aminin ɗana da ka gaggawa sanar da mu wannan matsala. Ita dama Khadija ba ma so ta kama hanya ta tafi gida akan wannan matsala har sai mun yi bincike mun warware ta, kuma bata gagare mu ba matsala.
Baba, na gode da wannan yabo da kai min baba.
To kai Tijjani, ka ji tsoron Allah da ranar mutuwarka. Menene tsakaninka da jinjirin nan?
Baba, jinjirin nan yadda kuka gan shi baba haka ne ma na gani, ni ban san shi ba, ban da wata alaka da shi. Makiya ne kawai suka ɗauko shi suka kawo min shi gida kawai saboda sun ga muna zaman lafiya da ni da matata, so suke suka sun sai sun raba mu baba, ni ban da wata alaka da shi.
A rasa duk gidan da za a kai jaririn nan sai gidanka? Kai dai TJ kawai ka faɗa gaskiya, ka faɗa mana tsakaninka da Allah, don ku babinka muke muna sanin mu'amalolinka ba.
To ai dalilin kenan da yasa na zo da abokina Kebi gashi. Da abubuwan da muke aikata ana tare muke aikata, ba abin da muke wanda zai ba mu result ɗin wannan yaron ko?
A'a baba, tunda muke da Tijjani ban san shi da wani hali na banza ba, kuma tunda muke tare ba ma wani halin irin harkar matan banzan nan ma, ballantana a ce wai har an samu irin wannan abu baba.
To ni wallahi ba zan taɓa zama da ɗan shege a cikin gidan nan ba.
Haba Khadija, ai ba ma ba a ce da ke ki zauna da ɗan shege ba. Mu yanzu abin da muke faɗa miki kuma nake roƙonki, kada ki kama hanya ki tafi ne ba mu warware wannan matsala ba, ba mu gama bincikenmu ba. Ki haƙuri.
To baba, wannan ɗan kuma fa?
Ai wannan ɗa da zarar mun tashi daga nan za mu tafi wajen hukuma mu bayyana musu halin da muke ciki.
Hukuma kuma?
Ita fa.
Ni dai wannan yaro zan ci gaba da riƙe shi har sai ranar da gaskiya ta yi halinta.
Alhamdulillah Hajiya.
Hajiya, wa daidai na zan sauke ku ne.
Malam, ga gidan can. Kaga wancan gidan? Kana ɗan gangarawa ƙasa a nan za ka ajiye.
Daidai wannan gidan kenan.
Da Allah malam, ta ina ne daidai police station?
Police station kuke faɗa?
Eh.
Bayan mun gangara muka ɗan yi kwana za mu je police station, ba nisa da kana.
Umma, me kuma za mu je yi a police station?
Bari ni, ka kai mu.
Shi kenan.
Gaskiya Hajiya, kun yi tunani mai kyau da kuka kawo kes gurin hukuma. Don wannan kes ɗin ba ƙaramin kes ba ne.
Eh, shi yasa dama muka ce bari mu kawo maganar gurin ku saboda ba mu san wani shawara za ku ba mu ba.
Hajiya, kamar yadda na shaida muku, an kawo maganan nan, amma sakamakon wannan jiha tana aiki da shari'a musulunci ne. Ire-iren wannan kes ɗin da ya shafi shari'ar aure, hukumar Hizba ce take shiga ciki, kuma su ma da suka zo mana shine muka tura su can.
Yanzu can za mu je kenan?
Eh, can za ku je.
To, ta ina ne ofishin Hizba?
Ina zuwa. Ga wannan, duk ɗan acaban da kuka tare kuka ce kai ku ofis ɗin Hizba, ba wanda bai sani ba zai kai ku. Eh, karki damu, duk abin da na riga na rubuta.
Taran taran. Nana Khadija. Nana Khadija, ga indomin da kike so na dafa miki. Da kaina na dafa kuma na tabbata zaki ji daɗin shi. Gashi.
Na ƙoshi.
Haba Nana Khadija. Na fa lura da ke fa tun jiya fa biki sa komai a bakin ki kin ɗanɗana ba, dan Allah ki tashi ki ci indomin nan, wallahi yayi daɗi. Ni na dafa fa. Yawwa.
Na ce maka na ƙoshi. Ko dole ne? Ciki na ko naka?
Ki Hello, assalamu alaikum. Yawwa, sun iso? To masha Allah. To in Allah da yanzu yanzu ga nan zuwa. Eh to nagode, nagode. Ana Khadija. Mutanen su ina so zan je in same su.
Wai me yasa kake son ɓata bakinka ne? Babu ruwana da fitanka ko rashin fitanka. Duk abin da ka dama ka yi.
To ki haƙuri, tafiya ta ta zama dole. Ga abincin nan ki taimaka don Allah ki ci, please. Amma don Allah ki ci abinci. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah ya gasa.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Bismillah.
Na gode.
Yawwa.
Allah ya gata malam, sai na samu labarin ashe masu ɗa sun bayyana.
Ga iyayen yaron ma.
Ai Allah ya gata malam, samun wannan labari sai na ji kamar an sauke min wani nauyin kaya da yake damuna a kaina. Sai na ji saka yau.
Kwarai da gaske. Sai kuma na yi zaton za ka zo da jaririn domin su samu su tafi da jaririn ko?
Eh, hakan na tsara. To kasancewar ni na riga ita Hajiya tahowa, amma Hajiya tana tahowa da shi insha Allah yanzu sai mu ba su kayan su tafi.
Kana nufin baka da alaka da uwar yaron?
To Allah ya ta malam, ai ni ban ma fahimci wace ce uwar dan ba a cikin su.
Kai, amma lallai Tija baka da mutunci. Yanzu kana nufin ni ce baka san ni ba?
Gashi kin faɗa da bakin ki ban san ki ba.
Ya isa da Allah, ku faɗa mana gaskiya. Don nan wajen masalaha muke nema. Alhaji Tijjani, ka gaya mana gaskiya. Don ita uwar yaron nan ta ce kai ne uban yaron, kuma ita ce uwar yaron.
Haba Allah ya gata mala. Sai Allah da matata ta sunna zan kowa waje kuma ina kula wayannan kwashi kwaram.
To ke kin ji abin da ya faɗa. Ko kina da wata shaida kwakwara da zaki gabatar da za mu gamsu da ita?
Yalla bai bani da wata shaida. Allah shine shaida na, sannan kuma matarsa.
Matata? Allah ya za ta dinga sa matata a cikin shaida? Matata ba ta taɓa zama miki shaida ba akan wannan shiriri ta take da maki sata a ciki.
Tana da dama ta sa matarka ta zama shaida a gare ta domin a samu gaskiyar lamari.
To ban yadda ba. Ranka yi ban yadda matata ta zama mata shaida ba. Matata dai matata ce. Ko ban yadda matata ta fito daga cikin gidana ba sai da izini na. Ba za ta ba da shaida akan abin da ni ban sani ba ko ban tabbatar da shi ba. Allah ya ta malam, idan fa wannan matsala tana nema ta ci gaba, ni fa zan ɗauke su zuwa kotu saboda nema suke su bata min suna. Abin da na fahimta kenan fa.
To alhamdulillah. Mu dama muna zaune a nan ne an naɗa mu saboda a tabbatar da gaskiya da daidaituwar al'amuran mutane.
Don haka in abin ya fi ƙarfinmu, za mu tattara ku ne gaba ɗayanku sai mu tura ku kotu.
So alhamdulillah. Dama ni burina a yi sulhu. Amma tun da dama ta ƙi sai a koma hagu, ko? Ba wani abu ba ne, so nake dama a ɗinke kwalbanan da take shirin fashewa, amma tun da yaƙi gara ta fashe kowa ya san me a ciki.
Hajiya, kar ku damu. Yanzu za ku tafi, amma za ku dakata, za ku tafi da yaron. Za mu ba ku lambobin wayarmu, sannan kuma za mu karɓi naku.
Lambar waya zan ba da lambar waya, amma jinjiri a kotu za mu karɓe shi.
Wani irin wulakanci ne wannan? Uwata ake so ta shaƙe shi?
Wai saboda ana gudun kada a neme ka a rasa ne, baban Abba.
Abba. Sunan dan Abba ne?
Masu ƙara kun ce kun zo da shaida.
Eh, ya mai girma mai shari'a. Ita ce matarsa Khadija.
Ina take? Malama, faɗi sunanki da adireshinki.
Ya mai girma mai shari'a, sunana Khadija Salihu. Ina da miji. Sunan mijina Tijjani Bello. Muna zaune ne a unguwar Jahun, gida mai namba 11.
Kin wa kotu alƙawarin zaki faɗi gaskiya dangane da abin da kika sani?
Na ɗauki alƙawari, insha Allahu zan gaya ma kotu tsakanina da Allah.
Malama Khadija, ko kin san Maryam?
Ƙwarai ko ya mai shari'a.
To me halakan ku da ita?
Ya mai girma mai shari'a, Aminiya ta ce.
To Malama Khadija, gashi ke kina nan Bauchi, ita tana nan Jos. Ya aka yi kuka zama aminai?
Ni ma ɗin da a Jos nake. Aure ne ya kawo ni Bauchi.
Haka ne. To amma me kika sani dangane da haƙiƙanin ɗabi'un Maryam?
Maryam mutuniyar arziki ce, ta fito daga gidan mutunci. Su Halima ni na mata babban ƙawa.
Kina nufin ki ce ita ma matan aure ce?
A'a, ta dai taɓa yin aure, mijinta rasuwa ya yi.
To Tijjani fa, menene matsayinsa a gurinki?
Ya mai girma mai shari'a, mijina ne.
To me za ki ce dangane da halayen mijinki?
Ya mai girma mai shari'a, mijina mutumin arziki ne. Don ku ba mu taɓa samun saɓani ni da shi ba, sai ta dalilin wannan jinjirin.
Khadija, me za ki ce dangane da jaririn da aka kawo miki ajiyansa, kuma kike tuba mijinki a kansa, Amina ki ce ta haife shi, kuma gashi ta ce ɗan namijinki ne?
Ƙarya ya mai girma mai shari'a. Maryam ba yar iska ba ce, kuma ba karuwa ba ce. To ma, ta yaya duk faɗin Jos Maryam?
Amma mutuwa ita ta raba ni da baban Abba.
Ah, ya kika tsaya min a gaba? Da kiga ado nake ba?
Da Allah tsaya. Ni fa babu wani mazo.
Ke dai wallahi kin cika kishi.
To ai kishi abin so ne, ka yi shi akan abin da kake so.
Na lura cewa idan na biye take zan makara. Bari in zo mu ce office.
Wow. Ka ga yadda kai kyau kuwa? Kayan nan sun yi masifan yi maka kyau wallahi.
Ina kyan suka tarar. Ya kamata in zo mu ci dan na biye take za ki sani makara.
Kuma fa haka ne, gaskiya ya kamata ka hanzarta. Allah da ya ba da sa'a akan abin da za a je nema.
Yanzu ba za mun ɗan rake da aka saba yi mun ba?
Ka san fa kullum da nauyi nake ƙara yi.
Amma ko kaɗan ne dai a raka ni ko?
Daga nan ma ko?
To farin ciki na, Allah Ubangiji ya kiyaye maka hanya ya kai ka lafiya, Allah ya tsare min kai, Allah ya baka sa'a da nasara bisa abin da zaka je nema, Allah ya dawo min da kai gida lafiya.
Amin. Matata, na gode. Ubangiji Allah ya kiyaye minki. Yadda na ji Allah ya sa in dawo sa miki lafiya ba. Idan kuma Allah ya nufi ki sauka, ina sauke ki lafiya.
Amin.
Kina nan. Ha, kai. Wannan abincin ba daga nan ba. Amma dai da aka yi taron dangi kuka yi mishi ko?
Maryam, ki dai sa mai waiji don na ƙoƙarin fadawa rami yake yi.
Au, na riƙe da kin sai kice santa nake ko?
Na nan kuma, santi kuma ai sai dai kar a kuma. Kaga ba wani taron dangi da aka ma abincin nan, mace ɗaya ce ta zauna ta shirya shi.
To, Khadija, cewa zaki ashe Tijjani ya more idan ya aure ki zai riƙa cin abinci mai daɗi kowane lokaci, ko da ke ma dai an ji zuwa gabata mana da Tijjanin mu gani shi.
Insha Allahu, da zaran madam ta sauka lafiya, tare da shi ma za mu zo barka.
To, Allah ya nuna mana wannan lokaci.
Amin.
To, ni bari in koma gida.
Da wuri haka?
Na faɗa a cikin gidan nan fa.
Ƙwarai kuwa. Khadija ta daɗe a gidan nan domin tun da safe take gidan nan muna tare.
Wannan zumuncin da ke tsakaninku na lura bai ɗaurewa ne. Allah ya tabbatar da shi har aljanna firdausi.
Amin summa amin.
To kin gani, ki tashi mu je in raka ki.
Cabɗi, ke ina za ki iya tashi ki wani raka ni, duk kin yi nauyi, ki dai bar ni kawai in tafi gida.
To shi kenan.
Wallahi Khadija ban na son walaƙanci.
A'a, kwanta da hankali ki ke yanzu an yafe miki nibar raka. Maryam. Ko haihuwa ce ta zo?
Wallahi ba na son tafiyar da za ka yi ne Safwan. Na kasa bacci. Wallahi gaba ɗaya jina nake yi wani iri. Ba na son tafiyar interview nan da za ka yi.
Ki haƙuri. Tafiyar nan ta zama dole a wurina. Kuma da a ce baki da nauyi, da sai ki raka ni.
Don Allah ka fasa tafiyar nan. Ka bari har sai na haihu lafiya. In ya so sai ka tafi. Saboda baka sani ba ko ta Allah ta kasance bayan baka nan.
Kin ga da Allah kin nuna wannan maganar. Haba. Allah ai shi ya san gawa fari. Da kike wannan maganar sai an zo ma riga ki mutuwa.
Safwan, me yasa kake faɗan irin wannan magana? Ba na fatan ka riga ni mutuwa. Na fi son Allah ya fara ɗaukar numfashi na kafin kai. Ba na son ka mutu ka bar ni Safuwa.
To yanzu dai ban maganar nan. Allah ya samu cika da imani.
Amin.
Na ji kuka, me aka samu?
Namiji.
Bara in kira Safwan yanzu nan in faɗa mishi dama ya ce tana sauka. Kira shi.
A kin gadon Allah dakata, sarkin zumuɗi. Kar ki yadda ki gaya masa yanzu dan yana office kake sa ya kasa interview din shi yanzu.
To me abun farin ciki?
A kar fa ki gaya masa fa kar ya kasa interview din shi fa. San. Sannu. Allah sarki, Allah ya raya mana jinjiri. Dan jinjirin mu lulluɓe shi sanyi, kin san yanzu garin nan ake.
Don Allah ka ci Hajiya ta zo don Allah.
Ka no ba hajiya ne.
Ka kira Hajiya don Allah.
Ka ga ɗan halak. Ka kasa haƙuri ne? Dama yanzu nake shirin bugowa don na gaya maka ka samu baby boy.
A'a, ba shi ba ne, ba mai wayar ba ne. Mun duba ke ce wacce ya waya da ke na ƙarshe. Shi yasa muka kira ki. Ya samu accident daga hanyar shi na Abuja zuwa Jos, kuma Allah ya mishi rasuwa. Wannan shi kuma fa?
Gashi nan shi ma ya rasu sa.
To gashi nan dai ko motsi ba yi shi ma. Aka muka samu gawar shi ma a ciki.
To Allah ya gafarta musu.
Kai, waye kai?
I belongs to everybody and I belongs to nobody.
Me kenan?
Ni na kowa ne, sannan ba na kowa ba ne.
Kai, kauce daga nan.
Idan da za ku yarda zama alƙali a tsakaninku, da na warware matsalar.
Ina so ku kasu kashi uku, kuma ina so a bar mini mutum uku.
Kawai koma inda ya fito!
Mun yi nisa tun da rana ta raba. Karnuka ba za su iya farautar zaki.
Home.
Zo.
Go.
Tafi.